الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kadarta mana haɗuwa a wannan yammaci na ranar Litinin. A yau muna 4 ga wata na Zulhijja, shekara ta 1445, wanda ya dace wa 10 watan 6, miladiya ta 2024. Insha Allah ta'ala wannan zai zamanto mana zama na biyu a cikin karatun risala ta wajibul abdi idza amarahu Allah bi amrin, abin da ke kan wajibi akan bawa a lokacin da Allah mai girma da buwaya ya umurce shi da wani al'amari. Malam ya ambata mana cewa akwai abubuwa da suke wajibi akan bawa duk lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni. To akwai wasu gabbai da ya kamata bawa ya kula a kansu, su ne gabbai guda bakwai. A karatun da ya gabata mun ji gaba ta farko, wanda shine bayani akan abin da ya shahi al'ilmu bihi. Mutum ya yi karatu, ya yi ilimi, ya san wannan umarnin da Allah subhanahu wata'ala ya ba da, saboda ba a bauta wa Allah subhanahu wata'ala akan jahilci. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya ambata wa cewa lalle yana bauta wa Allah subhanahu wata'ala ne akan basira, da shi da dukkan waɗanda suke tare da shi. To da haka wajibi ne dukkan mutum mai imani ya yi karatu na addini, saboda karantar addini shi zai sa ka san miye umarnin Allah a kanka. Amma da ya zamanto jahili ne, baka san komi ba a harakan addini, fafutukanka da kai kawanka da hamzarinka a rayuwa duka ya taƙaita akan abin da ya shahi neman duniya da sanin duniya da ya za a yi a gina duniya. To lalle tabbas wannan matsala ce mai girma, Allah subhanahu wataala ya kare mu. Gaba ta biyu, wajibul abdi idza amarahu Allah bi amrin, abin da ke wajibi akan bawa a lokacin da Allah ya umarce shi da wani al'amari, bayan ya yi sani akan wannan umarnin na Allah. Abu na biyu shine mahabbatu ma anzalallahu wa kufru man karihahu, liqaulihi ta'ala: dhalika bi annahum karihu ma anzalallahu fa ahbata a'malahum. Fa aktharu an-nasi lam yuhibba ar-rasul bal abghadahu wa abghada ma jaa bihi walau Arafa anna Allah anzalahu. Wannan gaba ta biyu daga cikin gabbai guda bakwai wanda suke wakiltar abin da ya shahi wajibin da ke kan bawa a lokacin da Allah ya umarce ka da wani abu, shine mahabbatu ma anzalallah. Wannan abin da Allah ya sabkar da shi, ka ji cewa kana son shi. Kada zamanto maka wani abu ne malgire ka rasa yadda za ka yi da shi, yani tilas kawai dai ba daɗi, haka nan ma dai kawai za a gurma za a yi. A ka watsana wa zuciyarka cewa abin nan da Allah ya sabkar, bayan ka yi ilimin abin, to zamanto wannan abin kana son shi. Shine mahabbatu ma anzalallahu. Wajibi ne bawa mai imani ya so abin da Allah ya sabkar, abin da Allah ya sabkar na abin da ya sha Alkur'ani mai girma, sannan kuma da bayanan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi. Sannan kuma wa kufru man karihahu, mu sani cewa da kafirtar man karihahu, ay man kariha ma anzalallahu, duk wanda ya kyamaci abin da Allah ya sabkar, to wannan mutumin ya kafirta. Dalili akan wannan magana, Allah ke cewa zalika bi annahum karihu ma anzalallahu fa ahbata a'malahum. Allah ya ce zalika, taɓewa da asara ya tabbata ga kahurai saboda suƙin karihu ma anzalallahu, sun kyamaci abin da Allah sabkar. Allah sabkar da doka kaza da doka kaza da doka kaza, sun kyamaci waɗannan abubuwan, ba sa son su, ba sa son gidansu. Allah ce fa ahbata a'malahum, sai Allah ya ruguje aikin su gaba ɗaya. Ashe hatsari ne mai girma ga mutum mai imani ya riƙa jin damuwa game da mi? Game da abin da Allah mai girma da buwa ya sabkar akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Dole ne mutum ya so abin da Allah ya sabkar akan Annabi Muhammad, wanda shine Alqur'ani mai girma, sannan kuma da bayanan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. To malai yake cewa kenan mahabbatu ma anzalallahu wa kufru man karihahu, yana duk wanda ya kyamaci wannan abin da Allah ya sabkar, wannan mutumin ya gafarta. Allah kare mu. Malai ce fa aktharun nasi, da haka zaka samu da yawa daga cikin mutane, lam yuhibbar rasula, zaka samu wani kaso wanda baya son manzon da Allah ya aiko, kwata-kwata baya son annabin da Allah ya aiko. Bal malai ce bari ma abghadahu, yana nuna kyama game da manzan, sannan wa abghada ma ja'a bihi, kuma yana kyamar abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Walau Arafa anna Allah anzalahu, ko da ya san da cewa Allah ne ya saukar da wannan abin, amma sai ka same shi yana kyamar wannan abin. To wannan matsala ce mai girma, kuma zai kai mutum zuwa ga farfajiya na me? Na kafirci. Mutum ya riƙa jin yana kyamar abin da Allah mai girma da buwaya ya safkar akan bayin shi. Wannan matsala ce mai girma, Allah kare mu. Da haka kenan wajibun alal abdi an yuhibba ma amara Allah bihi. Wajibi ne akan mu bayi, duk abin da Allah ya sabkar to wajibi ne a gare ka, ba zaɓi kake da ba, dole ka so wannan abin. Fa idza lam yuhibbahu faqad akhalla bi hadha alwajib alkabir. Idan Allah ya sabkar da wani abu sai ka nuna wannan abin kai kana kyamar shi ko kuma baka san shi, to ka tabbatar da cewa gaba mai girma daga cikin abin da ya shahi addinin ka ya sabka. Bal hasali ma abin zai iya kai ka zuwa ga mi? Zuwa ga barin abin da yake musulunci ne. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Da haka abin da Allah ya sabkar wajibi ne bawa ya so shi. A cikin sharhi na malai yake cewa fama hakama bihi fa huwa al mu sani cewa duk abin da Allah ya hukumta, abin da Allah ya zartar, to wannan abu shine gaskiya. Allazi yajibu al-inqiyadu lahu zahiran wa batinan, wanda yake wajibi akan bawa ya curu ya jayu zuwa ga wannan abin zahiran a zahirance, sannan kuma wa batinan har hatta a cikin kokon zuciyarka ka riƙa jin cewa wannan umarnin na Allah yayi, ka riƙa jin cewa kana son abin, ba wani abu ne wanda yake zamanto maka ba matsala ko kuma cikas a cikin rayuwanka. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Fala wa rabbika, ba sai na rantsi da Ubangijinka ba. Wa yake magana, yake rantsuwa? Allah. Allah yake rantsuwa da kanshi da kanshi. La yu'minuna, imaninsu baya zama, hatta yuhakkimuka, har sai sun alƙalantar da kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fi ma shajara bainahum, a cikin duk abin da ya taso tsakanin mutane. Sannan idan aka yi alƙalanci, aka yi hukunci, Allah ce summa la yajidu fi anfusihim harajan. Idan aka ce ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah faɗi, to baka jin wani ƙaiƙai ko kuma wata damuwa a cikin zuciyarka. Allah ce wa yusallimu taslima. Bal hasali halin masu imani suna meƙa wuya, Allah ya ce meƙawa. Kenan duk abin da yake umarni ne na Allah subhanahu wata'ala suna meƙa wuya, babu zancen ja. To wannan shine abin da yake wajibi akan bawa, mutum ya so abin da Allah ya sabkar, ka riƙa jin cewa wani abu ne wanda yake nan ne mahuta a cikin rayuwanka, nan ne tsira a cikin rayuwanka. Babu abin da zai sa ka samu wanyewa da duniya lahiya in ba bin umarnin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da shi ba. Da haka fala budda min mahabbatillahi ta'ala, dole ka so Allah. Kuma wani alama ce akan cewa wai son da kake ma Allah so ne na gaske, ko kuma a kawai dai kai ma dan amshin shata ne, ya'ani ka tashi kaga haka ake yi, da kai ma sai ka bi, sai ka bi aje. Idan akwai so hakikatan, kana son Allah, kana son manzon Allah, to duk dokar da Allah da manzo suka ba da ba ka jin shayi ko kuma kaikai akan ta. Wannan kuma zai sa ka auna mi soyayyarka ga Allah da manzon shi, ka jinjina ta kai da kanka. Idan ya zama to manzon Allah ya ba da umarni kaza, sai aka same ka kana yaunin jiki, kana jan kafa, kana nuna damuwa, kana nuna to ya za a yi, to wallahi akwai matsala. Abu Zarul Gifari yake cewa idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana, ya ce ka anna ala ru'usina at-tayr, ya ce wallahi kai ka ce tsuntsu ne a saman kanmu. Misali a ce kana tsaya ka tsuntsu ya zo sauka saman kanka, in baka so ya tashi me za ka yi? Za ka nutsu sosai, ya zama to babu zancen motsi, saboda ka girgiza kaɗan me zai tashi zai. To.
In manzan Allah yana magana haka sahabbai suke, nutsuwa suke. To wannan kuma yana nuni akan me? Akan son da suke mishi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nuni akan kenan son da suke yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To shine Allah subhanahu wataala ya ambata mana cewa kul in kana aba'ukum, wasu ma'aunayya ne guda takwas, kowa auna kanshi. Kul in kana aba'ukum ɗaya, wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha. Takwas ko? Yace ahabba ilaikum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu. Kaga waɗannan abubuwan guda takwas Allah ya ce faɗi wa mutane in kana aba'ukum, in ya zamanto uwayenku, wa abna'ukum da ɗiyanku, wa ikhwanukum da ƴan uwanku, wa azwajukum da matanku, wa ashiratukum da faminku, wa amwalun iqtaraftumuha da dukiya wadda kuka tara, wa tijaratun takhshawna kasadaha da kasuwancin da kuke tsoron rugujewan shi, wa masakinu tardawnaha da gidajen da kuka gina kuka yarda kuke rayuwa a cikin su. In ya zamanto waɗannan abubuwan guda takwas Allah ya ce ahabba ilaikum, su suka yi soyuwa a gare ku min Allah wa rasulihi, akan Allah da manzan shi, wa jihadin fi sabilihi, sannan da jihadi dan ɗaukaka tafarkin Allah, fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri, ku jira har Allah ya zo da al'amarin shi. Wani al'amarin Allah zai zo da shi? Fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Allah ce ku jira har Allah zo da al'amarin shi, Allah zai sauya ku. Idan ya zamanto Ubangiji subhanahu wata'ala babu shi a cikin zukatanku, ko kuma ya zamanto kawai da imanin naku ga shiga kamar shi, to Allah ke cewa wallahi ku jira al'amarin Allah zai zo zuwa gare ku. Allah kare mu. Da haka dole ne mutum fala budda min mahabbatillahi ta'ala wa mahabbati ma anzala wa mahabbati rasuli sallallahu alaihi wa sallama wa mahabbati ma ja'a bihi sallallahu alaihi wa sallama. Kaga waɗannan abubuwan gaba ɗaya dole sai an haɗa su. Son Allah, son abin da Allah ya sabkar, son manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, sannan son shari'ar da manzan Allah ya zo da ita. Wala budda min taqdimi mahabbatillahi wa rasulihi ala kullil mahabi. Dole ka gabatar da son Allah da son manzan Allah akan duk abin da zaka kaunata a duniya. Sa'o ne zamanto mahaifanka ne, iyanka ne, matanka ne, ƴan uwanka ne, kasuwarka ce, aikinka ne. Dole son Allah da manzo su ne ƙololuwa. An so duk abin da zai biyo baya ya zama to ƙasa da su yake. To shine ana Allah ya jan kunne. Kaga akwai waɗanda uwayen shi za su hana shi bin gaskiya. Alhali al'amarin bin gaskiya ba al'amarin uwaye ba ne ko ba uwaye ba, magana ce ta bawa da wanda ya halicce shi. Idan sallah wasa ka Allah ko to ba wanda isa hana ka sallah a duniya, kowane ne matsayin shi daban. Wannan kuma al'amari ne nawa? Na Ubangiji. Yawwa. To da haka uwaye ba za su hana ka ba akan bin Allah, ko da sun hana ka, to Ubangiji subhanahu wataala kuma a nan ya ambata maka cewa fa fala tuti'huma, kar ka musu biyayya akan fandarewa Allah, saboda su bayin Allah ne, kai bawan Allah ne. Dukan ku kuna tattaruwa a matsayin ku na mi? Na bayi na Ubangiji, masu umarni, masu amsan umarni daga wa? Daga Allah. Kidan kaga ba su da haƙƙin da za su iya hana ka. Amma Allah ce wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, amma harkar rayuwa ka kyautata musu, ka musu abin da ya kamata, ka musu biyayya, ka musu kaza, ka musu kaza. Amma magana addini, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, babu zancen yin biyayya ga wani mahaluki a cikin mi? A cikin sa'a ma Allah subhanahu wata'ala. To Allah yake cewa kul in kana aba'ukum wa abna'ukum, wani kuma diyan shi idan diyan suka gigala sai ma irin lokacin da ake ciki, in yara suka amshi ragaban gida, to sai ga uban ma bin su yake, shi ma zama bawan Allah, la sai ma an babu wani abu a hannun shi, sai a kote shi, yana ji yana gani, sai zaman to hamish a cikin hamish shu'ur. Wallahi Allah kiyaye.
Wa ikhwanukum, haka kuma ƴan uwanku. Akwai wanda ya ga gaskiya ƙarara amma ba zai tibi ta ba, saboda me? Saboda ƴan uwan shi. Ka a ce kaza, ka a ce kaza, ka a ce kaza. La, ka bata maka kanka lokaci. A daidai lokacin da kake cewa ka a can nan, ana nan ana cewa ƙwarai da gaske maganar mutane akan ka wani abu ne wanda yake baya karewa. La taltafit ilai, kar ka waya shi. Yanda ake yin shi a bayan ka, to ya zama to a bayan ne yake dama, kai kuma kayi gaba. Eh, to kare zama to ƴan uwa sun hana ka bin Allah, au wa azwajukum, ko kuma matarka ta hana ka bin Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu innama amwalukum wa auladukum fitna, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhu. Allah ya ce wani kaso daga cikin ɗiyanku da matanku, Allah ce fitina ce, ku kiyaye su. Matarka ce kai ka auro ta, amma fitina ce a gare ka. Ɗanka ne kai ka aihe shi, tsakonka ne, amma fitina ne a gare ka. Annabi Musa alaihi salatu wasalam da shi da Khidir, me ya faru? Wannan ɗan da Khidir ya ɗauka ya kashe shi, me yake cewa? Ya ce wa ammal gulamu fa kana abawahu mu'minaini fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khayran minhu zakatan wa aqraba ruhuma. Kaga yaro ne amma fitina ce ga uwayen shi. Allah kiyaye. To haka kenan azwajukum, kar da matarka ta hana ka bin Allah ko aikata wani aikin da ya kamata addinance a ci an yi shi, sai ta hana ka. Ta hana ka taimaka wa uwayenka, ko ta hana ka taimaka wa ƴan uwanka, ko ta hana ka yin abin da ya kamata a addinance. Wanda wannan kuma matsalar tana faruwa ga namijin da duk buni-buni duk abin da yake ciki, to matar shi ta san me ake ciki. Wannan matsala ne. Ta san wani abubuwa kuma wani wasu abubuwan kuma ya zama to sun sha makanta a gare ta. Saboda sai su hana ka yin aiki alheri. A ce ana wasa da dukiya ko na makamancin wannan. An yi abubuwa da yawa. Mutum da kuɗin shi a kai shi likita aka baiwa. Aka ce ai bannan dukiya ce wannan an san baya yi. Sai Allah taimake shi ya tashi. Shine masallaci, shine sadaka, shine wane ne. Yace kowa je ne ma. Eh, ne ban gada a wajen kowa ba. Kowa je ne ma. Da kuɗin shi a kai shi likita aka ce ai bannan kuɗi ne. Ko kuma kana faman gina wani katafaren wurin da za a bauta wa Allah, sai aka ce ai wannan ganganci ne. Akwai shi wannan da yawa. A inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum. Akwai waɗanda maƙiya ne a gare ku, Allah ce fahdharuhum, ku kiyaye su. Allah kiyaye. Wa azwajukum, Allah ce wa ashiratukum, akwai wanda famin shi za su hana shi bauta wa Allah. Ka fahimci sunna, kana fama yadda za ka bauta wa Allah ka wanye lahiya, sai ayi conseil na fami, reunion na fami, sai a kira shi a ce to kai ne ka gagari mutane, wannan abun da ka zo da shi wani abu ne sabo, da haka mu ƴan uwanka ba mu yarda ba, ba hannu kaza kaza da sauransu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an mai haka, sai da aka taru gabaki ɗaya, famin ta taru ta ce ai wannan abun da ka zo da shi dole ka bar shi. Manzo Allah ya ce a ina, sai dai ku zo in za ku zo, in ba za ku zo ba kuma to Allah kiyaye hanya, mun tafi. To da haka uwaye da abin da ya sha ƴan uwa da iya da fami, wa amwalu niqtaraftu, ko kuma dukiya, akwai wani dukiyar shi za ta hana shi bin gaskiya saboda yana jin cewa shi dan ajin tubarkalla ne. Wannan an yi shi a zamanin annabawa daban-daban. Ma naraka tab'aka illa allazina hum aradhiluna badiyar ra'i. Suka ce wa annabi Nuhu, ai mu ba za mu zo mu gwamayu da talakawa ba, in kana so mu yi imani wannan masu ciccirarrun kayan nan a kore su, in aka kore su mu za mu zo mu yi imani. Sai ce wa ma ana bi taridil ladina amanu innahum mulaqu rabbihim walakinni arakum qauman tajhalun. Yace ku dai mutane ne jahilai. Haka yi ta musu wa'azi. To zaka samu dukiya ko mulki idan mutum yana kai bai cika wanyewa lahiya ba, kuma bai cika bin Allah ba, ba kowa yake bin Allah ba, la siyama mutumin da yake jin cewa ya tara dukiya ko mutumin da yake jin cewa iya da mulki, duk inda ya rusuna mushi aiki. To wannan wallahi sai kaɗan daga cikin al'umma, ba kowa ba. Allah ce wa tijaratun takhshawna kasadaha, ko kuma kasuwancin da kuke jin tsoron durƙushewan shi. Kaga mutum ya kasa zaune ya kasa tsaye, kawai harkan kasuwanci a gaban shi. Ya za a samu daga ina ka fito kasuwa, ina za ka kasuwa, in zama yi da waya kasuwanci na ake, in waye kasuwa da ake, kawai bayyana lokacin karanta Qur'ani, bai da lokacin yin sallah a cikin nutsuwa, bai da lokacin yin karatun addini. Duk wani abin da ka sani ya ziyarci uwayen shi ma gaida su, Yana ga harakokin rayuwa sun yawa. Allah kiyaye. Allah ya ce wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha, da gidajen da kuka gina kuna jin cewa kun kasaita, kun girku. Yace in ya zamanto waɗannan abubuwan guda takwas ahabba ilaikum min Allah wa rasulihi, ya zamanto kun hi son waɗannan akan Allah da manzon shi, Allah ce fatarabbasu, ku jira, ku dakata, ku jira hatta ya'ti Allah bi amrihi. Da haka wajibi ne duk abin da Allah ya sabkar, kenan shine Allah martabatu thaniya, duk abin da Allah ya sabkar dole ne ka ji cewa kana son wannan abu. Wannan son abun kuma iya da alaka da son Allah da manzon shi. Abin da Allah ya ce a so dole ka so, abin da Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a so dole ka so shi. Allah ke cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah, ya ce fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Faɗi musu cewa in kuntum tuhibbuna Allah, in har da gaske ne kuna son Allah, fattabi'uni, manzo Allah ce ku biyo ni, ku bi ni, ku muni biyayya, in nace ku yi ku yi, in nace ku bari ku bari. Wanda wannan kuma shine ma'auni na imani da son Allah da manzon shi, da son umarnin Allah da manzo. Ba zaman to ba Allah ya ce kaza kana da sha, ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya shar'anta a matsayin abin da za a bauta wa Allah, kai ma ka kirkiro wata taka bid'a ko kuma wata hanya taka ta daban, to wannan matsala ce. Fattabi'uni, kubini, yuhibbukumullahu, Allah zai so. Banda wannan wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta muku zunubanku, wallahu ghafurur rahim. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata rana ya huto cikin sahabbai yake cewa kowa zai shiga aljanna sai wanda ya kiya. Sahabbai suka ce makin Allah, akwai wanda zai ki shiga gidan aljanna? Manzo Allah ce ka'idar ita ce man ata'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba. Duk wanda ya muni biyayya, ya muni da'a, ya zamanto abin da nace ya bi, wannan mutum ya shiga aljanna. Wa man asani, wanda kuma ya saba muni, faqad aba, wannan mutumin ya kiya. Da kaga kenan ka'ida ita ce wajibi ne mutum ya bi Allah, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan kuma yana tabbatar da son da kake ma Allah da manzon shi. Fa alamatu mahabbati Allah ittiba'u rasulillahi sallallahu alaihi wasallama alladhi ja'ala Allah mutaba'atahu. Alamar son Allah shine bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Allah ce yake cewa man yuti'ir rasula, ya ce faqad ata Allah. Ai duk wanda yayi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi da'a ga Allah automatikiyan. Ji ta akai man yuti'ir rasula, sai ka ce faqad ata Allah. In kama manzon Allah da'a to kai tsaye kama Allah da'a. Ashe wajibi ne alamar son Allah bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa jami'a ma yad'u ilaihi, alamar son manzon Allah shine bin duk abin da manzon Allah ya kira zuwa gare shi, ila mahabbatihi wa ridwanihi. Yace fala tunalu mahabbatullahi wa ridwanuhu wa thawabuhu illa bi tasdiqi ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam min al-kitabi was sunnah. Bayan da za a yi son ka ga Allah ya samu gindin zama sai ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan da za a yi son manzon Allah ke tabbata sai ka gaskanta abin da manzon Allah zo da shi gaba ɗaya a cikin Qur'ani da hadisai ingantattu daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka dai ala ai wajibi ne bawa ya so umarnin Allah subhanahu wataala. Wannan ita ce martaba ta biyu kenan. Duk lokacin da Allah ya umarni to dole ne ka so wannan umarnin na Allah bayan ka ilimi akan shi, ka karance shi, ga aya, ga hadisi, ga bayanin sahabbai, to kuma ba haka wajibi ne ka so wannan abu a cikin zuciyarka. Duka dai ƙarƙashin abin da ya shahi son nan, manzala sallallahu alaihi wasallama shine rasulullahi ila jami'i thaqalaini aljinni wal ins. Shine manzon da Allah ya turo zuwa ga bangarori guda biyu, aljannu da mutane. Walau kana al-anbiya'u, yake cewa bal al-mursaluna bal ulul azmi minhum fi zamanihi alaihi salatu wassalam lama wasi'ahum illa ittiba'uhu sallallahu alaihi wasallama. Yace kai ko da za a samu wani annabi ko a samu wani daga cikin ma manya-manya a cikin annabawa, su ne ulul azmi na rusul ko, ya ce to ba zai yalwaci ba kowa in ba bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wa ma wasi'ahum illa an yadkhulu fi ta'atihi. Ko da wani annabi, kaga annabi Isa alaihi salatu wasallam zai dawo, hadisi ya tabbata akan haka. To in ya zo ɗin nan, ɗaya daga cikin al'ummar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi zai jagoranci al'umma akan bautawa Allah, ba shi annabi Isa ba. Saboda wannan lokaci nawa na imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wajibi ne Dukkan mutumin da yake ban ƙasa, aljani ne ko mutum ne, dole imani da manzo Allah. Fala budda min mahabbatir rasuli sallallahu alaihi wasallama wa mahabbati ma jaa bihi war rida bihi wat taslimi lahu. Dole ka so, dole ka yarda, kuma dole ka miƙa wuya. Idan ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, to shikenan magana ta riga ta kare, sai a sha faɗi an gane. Yanzu kawai aiki za a je a yi. Allah ce wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Allah ce ai bayya halatta ga mumuni namiji ko mumuna mace a lokacin da Allah da manzo suka zartar da wani abu, ya zama to kai kuma kana da zaɓi ko kuma kana da ta cewa ka ce a mu anguwan nan ba mu yarda ba, ko kuma a mu garin nan ba haka muka fahimta ba, ko ba haka muka saba ba, ko ba haka ake yi ba. A Allah ce in dai mai imani ne to ma baya halatta ya zama to lahumul khiyaratu min amrihim. Allah ce wa man ya'si Allah wa rasulahu, ku sani cewa duk wanda ya saba wa Allah da manzo faqad dalla dalalan mubina, wannan mutumin ya bace bata ma wanda take mai nisa. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam aula bi kulli mu'minin min nafsihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu riƙa jin shi a cikin zukatanmu sama da yadda muke son kanmu da kanmu, sama da yadda muke son kanmu da kanmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min mu'minin, ya ce illa wa ana aulan nasu bihi fi dunya wal akhirah. Yace babu wani mutum mai imani, in dai mai imani ne, manzo Allah ce to wallahi ni ne majibincin shi, yani ni na cancanta a gare shi a duniya da lahira. Manzo Allah ne majibincin lamarinka, ya hiye maka kowa, ya hiye maka komi. Kuma me ake ni? Manzo Allah shine kominka, ya hiye maka mahaifanka, ya hiye maka dukiyarka, ya hiye maka diyanka, ya hiye maka duk wani abin da kake takama. Shine ma'anan illa ana aulan nasi bihi, ya ce fi dunya wal akhirah. Yace iqra'u in shi'tum, yau ku karanta mana, ba Allah yana cewa ba annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim? Ai magana ta riga ta kare. Riwaya ta Imam al-Bukhari. Imam Muslim ya zo da hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana aula bi kulli mu'minin min nafsihi. Shi yasa kenan idan aka ce manzo Allah an kare, idan aka ce aiki na addinin Allah an kare, bakka da wani maganar dukiyarka ko wani maganar aikinka ko wani maganar a kazanka, a duka za ka sadaukantar da su zuwa ga Allah da manzon shi. Manzo Allah ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'ina. Yace kai imanin ɗayanku ba zai tabbatu ba har sai na kasance, manzo Allah yake cewa ka hi so na sama da mahaifinka, sama da ɗanka, sama da sauran gama garin mutane gabaki ɗaya. Kaga ko wannan soyayyar in akwai ta, to daga an ce manzon Allah faɗi, magana ta riga ta ƙare. Shi yasa sahabbai haka suka rayu. In manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni, to magana ta riga ta ƙare. Da haka manzon Allah ya ambaci al-usul a nan. Kaga asalin ɗan dai mahaifa ne ko kuma ɗiya. Yawa, duk wanda ba su ba kuma, ko mata, ko wani kane kowa, ko abin da ya shayi dangantaka, ko wani abokin zama, ko wani wane ne, su ko suna ga cewa nasu ajma'in. To manzon ya ambaci kowane ɓangare, asalinka uwayenka ko, sannan kuma reshenka su waye? Ɗiyanka. To da ɗiyanka da uwayenka da sauran mutane gaba ɗaya, dole ka so manzan Allah sama da su. Da haka la yu'minu ahadukum hatta yakuna an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ahabba ilayhi, akan waɗannan rassan da aka ambata gaba ɗaya. Manzon Allah yake cewa wani hadisin da ba ya ce wallazi nafsi biyadihi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi. Ka duba fa maganar manzon Allah, kuma ba maganar ba, hallo sai da ya rantsuwa, ya ce na rantse da wanda raina yake hannun shi, imanin ɗayanku ba zai tabbatu ba har sai ya so ne sama da mahaifan shi, sama da ni, sama kuma da ɗiyan shi. Al-Imam al-Bukhari, hadisin Abdullahi ibn Hisham yake cewa kunna ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallama wa huwa akhizun bi yadi Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, fa qala lahu Umar. Abdullahi ibn Hisham yake cewa mun kasance tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzo Allah yana riƙe da hannun Umar. Wannan yana maka nuni akan me? Kyakkyawan zamantakewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya iya. Kaga a matsayin shi na jagora gaba ɗaya, amma gashi ya riƙe hannun ɗaya daga cikin mutanen shi. Eh, Ba zaman to ba nesa da nesa ne ake a wani lokaci ka ji ya ce akhizun bi mankibi, wani kuma sahabin sai ya ce manzo Allah yana riƙe da kafadata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na daban ne a cikin komin shi. Kaga a nan yana riƙe da hannun Umar, kaga riƙe hannun nan kuma tasiri da saƙon da yake kaiwa ba na wasa ba ne ba. Fa qala lahu Umar, Umar sai yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa nafsi. Yace wallahi ya ma'aikin Allah, ina son ka sama da komi a cikin rayuwata, sama da kowa in banda raina. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah yake cewa Umar, ya ce la, manzo Allah yake cewa Umar, a'a, wallazi nafsi biyadihi hatta akuna ahabba ilayka min nafsika. Yace a'a Umar, da saura, imanin ba zai cika ya tumbatsa ba sai ya zamanto kahi so na sama da kanka. Fa qala Umar, sai Umar yake cewa fa innahu al'ana wallahi la anta ahabbu ilayya min nafsi ya rasulullah sallam. Wannan maganganu ne na gaskiya, babu zace muna wuce a ciki. Umar yake cewa innahu al'ana, ya ma'aikin Allah, yanzu wallahi ina rantsuwa da Allah, la anta ahabbu ilayya, nahi son ka ya ma'aikin Allah, min nafsi, sama da ma raina. Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al'ana ya Umar. Sai manzo Allah yake cewa imanin ka yanzu ya cika ya tumbatsa ya kai Umar. Ina za mu gaskiya wannan magana? Sai ka kai ziyara yaƙin Uhud da aka yi. Yaƙin Uhud, lokacin da wannan rumat, mutanen da manzon Allah ya ɗauka kusan mutum 70 ya ɗora saman dutsen Uhud, ya ce ko da kun ga ana mana ɗauki ɗan ka kusa ku. Lokacin da harkon yaƙi ya zamanto masu imani suka tunzura wanda suke mutanen garin Makka, sai suka juya, ana ga yaƙi kamar ya ƙare, sai wasu suka riƙa sabkowa. Wanda suke sabkowa suna ce musu a'a kar ku sabko, suna ce ai yaƙi ya riga ya ƙare. Su sun fahimci umarnin manzon Allah ne saboda in kahin a ci nasara, amma suna ga yanzu kamar ai aiki ya riga ya ƙare, kuma ga wanda muke yaƙi da su sun juya baya sun gudu, bari mu sabko mu yi da saraka su. Wasu daga ciki suka fahimci a tsayawa za a yi, wasu suka fahimci a sabkowa za a yi. To da suka sabkon nan ne Khalid ibn al-Walid lokacin kahin ya musulunta, shi kuma da ya tsinkayo cewa sun sabka daga saman wannan dutsen, sai ce shikenan, sai ɗauko wata tawaga sai ya kewayo ta wani ɓangare. Daga lokacin kuma aka samu musulmai aka riƙa fatattakan su. To a lokacin hilin yaƙin sai ya rikici, bal aka riƙa shelanta cewa ai an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu daga cikin sahabbai suka rude suka zauna saboda yanda suke jin manzon Allah a cikin zuciyarsu. Da aka ce an kashe manzon Allah, ko wasu daga cikin suka zauna sun ma rasa ya za su. To a lokacin ne mushrikai har suka kai zuwa ga manzon Allah, sai mutum ya ja kibiya ya bugo, kaga ba zai karu ba, sannan kuma ba zai taru ba, ba zai ruku ba. Mutum ya ja ya bugo, mutum ya sa jikin shi, ana nufata manzala, sai da aka halbe aka soki sahabbai guda bakwai a nan kai tsaye suka mutu, mutum guda bakwai. A ja a harbi manzala, mutum ya bure sa jikin shi. Me yasa? Saboda wallahi la'anta ahabbu ilayya ya rasulullahi min nafsi. Kaga sun fifita son manzan Allah akan mi, hatta a karan kansu. Gashi suna mutuwa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu. Shine zaka yi suna cewa fidaka abi wa ummi ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, na ba da fansan mahaifiya da mahaifiyata akan kai ka rayu, akan a fanso ka ya ma'aikin Allah. To wannan shine imani na gaskiya fa. Amma mu a yau da yawa za a ce ga umarnin manzon Allah, sai ka ga mutum yana wani inda inda yana shakka, kuma har ka don dangangace na cewa ina ma a ce lokacin manzon Allah ya zo. Allah kiyaye. Wannan jihadin da aka riƙa yi ba lalle ba ne baka tafi, kaga daga baka tafi kuma an samu matsala. Allah kiyaye. Abinda manzon Allah ya karantar a yau, ka tsaya tsayin daka kai aiki da shi, wannan shine mahuta. To haka a wannan umarnin na Allah da manzo dole mutum ya so shi. Wannan son ko baya tabbata sai lokacin da ya zamanto da gaske kana son Allah da manzon shi. Fa'ala kulli muslimin an ya'rida nafsahu ala hadha alqanun. Wajibi ne akan dukkan mutum musulmi ya bujuro da kanshi akan wannan ka'idar, hatta yuhibbu annabiyya sallallahu alaihi wasallam akthara min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'ina wa min nafsihi allati bayna jambayhi. Ka so manzala sama da ɗanka, sama da ɗiyanka, sama da mahaifanka, sama da zuciyar take tsakanin haƙarƙarinka guda biyu. Da zaman to manzala shi sallallahu alaihi wasallam shine a gaba.
Ba zaman to wani zai ce kaza, manzon Allah ya ce kaza, sai ka bi na wani, sai ka bar na manzon Allah. Kaga akwai matsala. To wani irin imani ne wannan? Allah kiyaye. Kenan wajibul abdi idza amarahu Allah bi amrin, abu na biyu bayan kai ilimi, to dole kuma ya zamanto wannan dokar ta Allah kana son ta a cikin zuciyarka. Almartabatu salisa, martaba ta uku, malaka ta al'azmu ala al-fi'li, wa kathirun minan nasi Arafa wa ahabba walakin lam ya'zim khawfan min taghayyuri dunyahu. Gaba ta uku daga cikin abin da ya kamata bawa ya kula da shi a lokacin da Allah ya ba da wani umarni shine al'azmu ala al-fi'li, kai azama ka kulla wa zuciyarka cewa umarnin nan na Allah da manzo zan aikata shi. Kada zama to dama da ka saurari hadisin ma dama da aka karanta kawai sai ka ji cewa wannan ko na suwane ne, ko na wane ne, ko na wane ne, ko na wane ne. A samu wannan mutum ce wannan hadisin ka wannan sai dai girgiza kai. A kai azama a cikin zuciyarka cewa za ka aikata. Allah ce fattaqullaha mastata'tu. Ka sama zuciyarka cewa za ka yi duk abin da ke umarnin Allah ne. Malai ce amma wa kathirun minan nas, za ka samu da yawa daga cikin mutane Arafa shine almartabatul ula ko al-ilmu bihi, ya san abun, wa ahabba martaba ta biyu kuma yana son abun, amma walakin lam ya'zim, sai ka same shi bai yi niyya ba akan zai aikata abun nan. Kawai dai dama dai umarnin ya ji shi, ya karance shi, yana son abun, amma kuma bai azama zai aikata ba. Me yasa? Malai ce khawfan min taghayyuri dunya, min taghayyuri dunyahu, saboda tsoron jirkitawar rayuwar shi, kan duniya ta sake mishi, mutanen da yake alaka da su, yake mu'amala da su, kasa sake mishi. Ko akwai wani abin da yake samu kaza, doka kaza ta zo, to an yabar abu kaza, ya za a iya samu kaza na duniyar nan, sai ja baya game da wannan. To wannan matsala ce. Da haka yajibu ala al-abdi an ya'rifa amra Allah wa an yuhibbahu wa an ya'zima ala al-amal bihi. Dole kai azama cewa zaka aikata wannan aikin. Sannan wa yad'a al-futura wal kasala, ka bar nawa da kasala da jan jiki da nuna ba za a iya ba akan umarnin Allah da manzon shi. Kuma sannan wa khawfa taghayyur ad-dunya inda imtithali ma amara Allah bihi, kar ka ji tsoron cewa wai idan ka bi abin da Allah ya umarni rayuwa za ta sake maka. Kaka taɓa wannan tsammanin. Hadisi ingantacce manzo Allah ke cewa man taraka shay'an lillahi awwadahu Allahu khairan minhu. Duk mutumin da ya bar wani abu dan Allah, misali kana sai da abu kaza a harkan kasuwa, kana sai da taba, ko kuma kana sai da wani abubuwan da addini bai rarra su ba, sai ka ce maka ai mu'amala cinikayya na taba haramun ne, ko kuma a sayar da harkar abin da shayi kuɗin ruwa haramun ne, sai ka ji tsoron Allah ya ka fasa. To Allah sai ya masanya maka da abin da shine mafi alheri a gare ka. Ko da zaka girgiza, Allah ya jarraba ka ya ji wannan umarnin barin da kai kawai bari ne aka sadahi, ko kuma abin ya dira maka har zuciya, sai dai in mutuwa za ka yi ka mutu, amma wannan harka ka barta. Allah tantance imaninka daga lokacin kuma idan ka jazare rayuwa buɗi ne kawai za ka riƙa ganin Ubangiji. Kwarai da gaske, duk wanda ya bar wani abu dan Allah, to Allah sai ya masanya maka da abin da shine mafi alheri. Aikin sako ka bari dan Allah, Allah sai ya masanya maka da abin da shine mafi alheri. Amma idan ka ce ah to ya za a yi, ai duniyar da haka take, kowa ma haka yake yi, ko da kowa haka yake ba hujja bace ba, ba uzuri ba ne ba. Ka zirka tuna tsayuwanka a gaban Allah, za ka tsaya ka ce ma Allah ai kowa haka yake, a wannan ba hujja bace ba. Da haka ka bar kasala ko kuma dubin cewa rayuwa za ta iya sake maka. Ya zo a cikin as-sahihain hadisi Abu Bakra, manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza iltaqa al-muslimani bi sayfayhima, ya ce fal qatil wal maqtul fi an-nar. Kaga a nan magana ce ta me? Ta niyya. Manzala ce idan musulmi guda biyu suka haɗu suka riƙa buga takobi ana yaƙi, manzala ce al qatil wanda ya kashe, wal maqtul da wanda aka kashe. Al qatil ismul fa'il, al maqtul ismul maf'ul, da wanda ya kashe da wanda aka kashe duka finnar suna wuta. Sai sahabbai suka ce qultu ya rasulullahi, Abi Bakra ya ce ya ma'aikin Allah, hadha alqatil, shi wannan wanda ya kashe an san ya kashe ran musulmi. Man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa 'ada lahu azaban azima. Sai ce wa ma balul maqtul, Shi kuma wanda aka kashe me nashi za a sa shi wuta? Manzo ce innahu kana harisan ala qatl sahibi, shi ma yana da kwaɗayin ya kashe. Kaga kenan wannan niyya da mutum zai aikata, niyya wani abu ne wanda yake iya da muhimmanci ƙwarai da gaske a cikin addinin Allah. Da haka mutum yayi niyya akan cewa zai aikata duk abin da addinin Allah ya zo da shi iya iyawan shi. Kuma sannan mu sani rayuwar mutum musulmi, kana rayuwa ne don ka bauta wa Allah, da harkan kasuwa, da harkan aiki, da harkan dukkan wani kai kawo da za ka yi. To wannan su zan su taimaka maka ne ka yi rayuwar addini. Amma ita rayuwar addini ita ce asali, kuma ita ce abin da aka halicce ka dan ita. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Duk abin da zai ci karo da wannan rayuwar ta addini, to dole ka aje shi a gehe. Imam Muslim yake cewa hadisin Jabir, Jabir yake cewa kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam fi ghazatin, faqala inna bil Madinati la rijalan ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa kanu ma'akum habasahum al-udhr aw habasahum al-marad, aw ta riwaya. Manzo yake cewa lokacin da suka wata wani yaki, manzo ce ba kwarin da za mu keta, babu wani dutse da za mu shiga mu ratsa, face sai ya kasance wasu mutane a garin Madina suna tare da mu. Su suna gida Madina, amma muna cikin dajin nan, amma suna tare da mu. Ami alada. Manzala ke cewa abin da ya hana su zauwa rashin lahiya, inda lahiyar shi lau wani da ya zo wajen karatu, inda lahiyar shi lau da ya tafi waje kaza, inda lahiyar shi lau da ya aiki alheri kaza. To waɗannan ayyukan na alheri idan mutum ya saba ma kan shi yana yin su, idan wani uzurin rayuwa ya zo na tilas, idan wani rashin lahiya ya zo, idan wani jarrabawa ta zo, to za a riƙa baka ladan kaman kana aikata wannan aikin ne. Misali, kai ne ka saba kake kiyamun laili, misali duk daren Allah minti 30 ko minti 20, sai yau ya zama to baka da lahiya baka tashi ba, ko kuma kai ka makara, to za a baka lada cikakke kaman ka aikata wannan aikin. Kai ne ka saba kake azumi rana kaza da rana kaza, misali Litinin, Alhamishi, sai tsufa ya zo maka ko rashin lafiya ta zo maka, ka kasa yin wannan, kowace Litinin da Alhamishi za a riƙa baka ladan kaman ka aikata wannan aiki. Haka manzon Allah ya ambata sallallahu alaihi wasallam. Ashe ka gani iya da tasiri. Da haka duk umarnin Allah da manzon shi dole ne akan bawa yayi niyyan cewa wannan umarnin zaka tabbaka shi yanda manzon Allah ya umarni akai. Wannan shine abu na uku. Gaba ta huɗu kenan, yanzu mun ji duk umarnin da Allah ya ba da akan bawa. Abu na farko, kai ilimi. Kaga ilimin addini kenan dole ne. Yawa. Abu na biyu, mahabbatuhu, ka so wannan abin da Allah ya yi umarni akai. Abu na uku, ka yi azama akan cewa ka kimsa zuciyarka zan aikata. Abu na huɗu shine al'amalu, a aikata a aikace a ƙas. Shine ke cewa wa kathirun minan nasi, za ka samu da yawa daga cikin musulmi ko mutane a yau, idza azama aw amila wa tabayyana alaihi man yu'azzimahu min shuyukhin aw ghairihim taraka al'amala. Zai ilimi, ya so abin, sannan kuma yayi niyyar zai aikata aikin ko kuma ya aikata shi ba. Malika ta idza azama, yayi niyyar aikatawa ko kuma ya aikata shi, amma wa tabayyana alaihi, sai ya bayyana a gare shi man yu'azzima, sai wani ya bujuro mishi, man yu'azzimahu, mutumin da yake girmamawa, min shuyukhin, na daga lattijawa ne ko shehunnai ne ko wani babban malamin shi wanda bai rada wannan abun ba, aw ghairihim, ko wasu wanda ba su ba na mutanen anguwansu kuna makamancin wannan, taraka al'amala, sai ya bar umarnin Allah da manzo. Ai saboda me? Saboda malam wani baya so, ko kuma a ce maka wa ya saka, alhali ga hadisi na tabbata, wa ya saka? Manzo Allah ya sani sallallahu alaihi wasallam. Ai magana ta riga ta gani. Idan kana jin cewa kai malami ne, idan kai magana manzo Allah kuma ai magana ta riga ta gani. Wa ke magana wani malami? Ana magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa, ya ce wallahi, ya ce akhsha an tunazzala alaikum hijaratan minas sama, ya ce ina jin tsoron kar a muku ruwan duwatsu daga sama. Yace aqulu lakum qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa taquluna qala Abubakar wa Umar. Yace wai in ce muku manzon Allah ya ce, ko kuma ku riƙa ce ai Abubakar da Umar sun ce. Yace wa yake maganan Abubakar da Umar ina na maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Babu.
Ai idan aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an rige an gama magana, kowa bi zai, babu kuma sauran mai ta cewa a lokacin da manzo Allah ya ce, an manzo Allah ya ce an kare, yawa kowa sai dai ya bi. To wajibin bawa wannan aikin da zaka aikata, wannan umarnin na Allah ka aikata shi, kuma wajen aikata shi kar da wani ya maka kurjini, kowa ne, saboda kai ka san me kake yi. Allah ya saka umarni da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saka cewa abu kaza ga yanda za ku aikata shi. Wannan kuma shine abin da yake wajibi akan bawa. Malaci al-ilmu bima jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam min ghairi amalin bihi la yu'addi ila an-najat. Mutum ne ya zo ya karanci addini, karanci addini, karanci addini, amma kuma bai aiki da shi ba. Sai akai cikin satu safi ko ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Allah ce kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Can Allah yake cewa ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala taqilun. Ashe a ilimin addini ba maganan kawai ka ce ba na harrace Qur'ani, na harrace hadisi, na san maganganun malamai akai, na a wannan a mataki na farko kenan. Idan ka san su sai kai aiki da su. Mal ilmu illa al-amal bihi. Yace idza ma lam yufidka al-ilmu khairan, ya ce fa khairun minhu allau qad jahilta. Yo idan kai ilimin addini baka yaki da shi ba, da ma jahili ka zama to da maka alheri. Saboda shi ilimin addini ɗaya cikin biyu ne, imma hujjatan laka aw hujjatan alayka. Ko ya zama hujja a gare ka na ka samu tsira a wajen Allah, ko kuma ya zama hujja a kanka a ce ka karanta, ka sani umarnin Allah, umarnin manzon akan kaza, amma kuma kai mursisi. Watulu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin. Allah ce walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa famathaluhu kamathali kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatruku yalhath dhalika mathalu al-qaumi alladhina kadhabu bi ayatina faqsus al-qasas la'allahum yatafakkarun. Allah ke cewa ka ba su labarin mutumin da muka bashi ayoyinmu. Wannan mutumin wace malami ne? Allah. Atainahu ayatina. Allah ce mun bashi ayoyinmu. Ashe Allah ya ba da shaidan cewa wannan mutum malami ne. Amma matsala aka samu, fansalakha minha, sai ya silba ya huta, ayoyin daban, shi kuma abin da ke aikatawa daban. Kaga malami ne amma yana bugun ƙasa. Kaga wannan mutumin in salakha ya huta, fansalakha minha, malami ne amma yana yin abubuwa waɗanda suke na sihirce sihirce. Kaga wannan atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu shaytan, sai shaytan ya biye shi, ya riƙa ƙawata mashi abubuwa, ya riƙa nuna mashi cewa shi inda daban na cikin al'umma, yana cika yana tumbatsa. Kaga mutum yana da'awar malamta, maimakon ya yi kowa kaskantar da kai da ajiye kai shi da nuna cewa shi ba kowa ba ne ba, sai ga ya ta'azam, yana nuna cewa shi ba wasa ba ne, komin shi ma daban ne da irin na mutane. Wallahi wannan akwai alaman tambaya mai girma akan karatun wannan mutumin, sannan kuma da alaƙa shi Ubangiji shi. Ilimin addini tawadu yake koya mutum. Idan ka karanci ilimin addini, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa man tawadu lillahi rafa'ahu Allah, wanda ya kaskantar da kanshi. A wata riwaya yake cewa inna Allah auha ilayya an tawada'u, Allah yayi wa'ayi zuwa gare ni cewa ku kaskantar da kanku, kar da wani ya riƙa karan an ce riƙa nuna cewa yahi wani. Sai ka karanta addini kuma ka samu waɗannan matsalolin tare da kai, ai akwai matsala. Kenan wannan hadisan baka yi aiki da su ba. Dan haka ilimin addini aiki yake buƙata. Duk lokacin da zaka zo karatu na addini, to ka sawa ranka cewa zaka zo ɗaukar umarnin Allah da manzon shi ne. Me zaka gyara, me zaka aikata, me kake yi na ba daidai ba ka bari. Wannan su ne manufan karatun addini. Shi yasa idan ana yin su al'umma take samun tsaftatuwa, ta tsaftata a san inda aka sa gaba. Yanzu ka dubi al'ummar mu a yau, abubuwa da dama da ragewa. Kaga matashi ya rungumi addini, kaga matashi ya tsaya tsayin daka, makaranta, masallaci, aikin addini, sana'a ta rayuwa da sauransu. Wanda kaga akwai ci gaba. A shekarun baya wanda ake ba da labarin, idan ka ce wannan ma'aikaci ne, lalaci ba irin wanda ba a yi. Da mutum yana tagararan ba, bai san ba me yake yi.
Amma yanzu akwai ragiya. Me ka wannan ci gaba? Karanta addini shine at-tarbiyatu wat-tasfiyatu 'ala al-musaffa. A karantar, a tarbiyantar akan ma'auni wanda yake na rerewa na addini, alkitabu was sunna, ala fahmi salafi umma. To wannan shi yasa al'umma ta yi ta zama to nagartacce al'umma, a samu mutane masu amana, a samu mutane suka san abin da ya kamata. Da mutum yawanci wannan kenan karatu na addini, wannan karatun kenan aiki za a yi da shi. Shi ne malai ya ce al-martabatu rabi'atu al-amalu, yin aiki da wannan ilimin na addini. Yace wa kathirun minan nas, da ka samu da yawa daga cikin mutane, iza azama, idan yayi azama akan yin aikin, au amila, ko kuma ya aikata ma, wa tabayyana alaihi man yu'azzimahu, he ya buzuro mishi wani mutumin da yake girman shi, min shuyukhin, misali wani shehun shi ne, au ghairihim, ko wani makamancin wannan, taraka al'amala, sai ya fasa aikin, sai ma a neme shi a cikin tahiyar gaba ɗaya rasa shi, a ce ai wani ya hudda shi, wannan makamancin wannan. Allah kiyaye. Da haka abu na farko, yin ilimin umarnin Allah. Idan Allah ya umarni akan bawa, abu na farko da ake buƙata mutum ya san wannan umarnin. Abu na biyu, ka so shi. Abu na uku, ka yi azama. Abu na huɗu kuma ka aikata. Sai mu ji abin da yake karashin sauran da na daga na biyar zuwa na bakwai insha Allah ta'ala a cikin darasi na gaba wanda zai biyo, zai zama to sai bayan sallah. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك، والسلام عليكم ورحمه الله.